Zuwa Madina, kuma ita ce rana ta 19 ga wata na 4, shekara ta 2024 bayan miladiyar Annabi Isa. A wannan masallaci mai albarka, masallacin Usman Ibn Affan da ke Ƙofar Gadon Kaya a cikin birnin Kano. Muna roƙon Allah Ta'ala ya ƙara wannan gari tsari da kariya da albarka tare da dukkanin ragowar garuruwan musulmi. Mun taru domin a gagarumar lacca ta ƙarshe da aka shirya saboda munasabar goron sallah. An gabatar da lacca ta farko a masallacin Darul Hadith a ranar Lahadi 5 ga watan Shawwal. Aka gabatar da lacca ta biyu a Masjidus Sahaba da ke Kundila a ranar 8 ga wata na Shawwal. Yau kuma ita ce lacca ta ƙarshe da za a gabatar, mai taken yanda baƙaƙen al'adu da aƙidu suke suɗaɗowa cikin al'ummar musulmi. Ba tare da na ja mu da tsawaitawa ba, tsarin wannan zama akwai mai gabatarwa wanda ni ne, sannan sai shugaban zama, babban limamin wannan masallaci, Fadilatul Doktor Sheikh Ali Yunus Muhammad Abu Idris. Sannan sai malami na farko da zai gabatar da muhadara shine Fadilatul Sheikh Lawal Abubakar Turayon, babban limamin masallacin Juma'a na Turayon. Sannan kuma sai wanda zai masa da aliki, malamin mu Fadilatul Doktor Sheikh Abdulkadir Ismail Kabara, wanda akwai malamai wasu sun iso, wasu kuma suna kan hanyar isowa, wanda suka sharrafa wannan zama namu mai albarka. Insha Allah Ta'ala a saƙon ƙarshe za mu gabatar da su. A gurguje saboda lokaci, zan isar da abin magana zuwa ga shugaban zama, Fadilatul Doktor Sheikh Ali Yunus Muhammad Abu Idris. Allah Ta'ala ya kara masa lafiya, Allah Ta'ala ya tabbatar da digadigan mu gaba ɗaya, Allah ya amfanar da mu da abin da za mu saurara. Akaramakallahu, bismillah.
Ba da lada.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi wa Allah Ta'ala godiya da ya haɗa ma wannan masallaci mai albarka domin gabatar da wannan lecture da kuma faɗakarwa mai matuƙar muhimmanci kuma a lokacin da ya dace. Kamar yadda ɗan uwa ya faɗa, taken wannan lecture shine bayani akan wato munanan aƙidu da kuma ɗabi'u da suke suɗaɗowa suna shigowa cikin al'ummar musulmi, wanda da yawa daga cikin mutane ba su faɗaka da su ba, ko kuma a'a, sun faɗaka amma ba su san hatsarinsu ba, saboda haka sun yi wasarere da sha'aninsu. Ko shakka babu, a hali da muke rayuwa a yau, muna wani yanayi mai na damuwa matuƙar gaske mu al'ummar musulmi, ba don komai ba saboda a wannan ci gaba da aka samu na social media ko kuma na generally internet ko ICT, ci gaba na information da communication technology, ci gaban harkokin sadarwa ya buɗaɗa, wato ya faɗaɗa sha'ani na kowa ina da damar ya isar da saƙo, kowa kowa. To wannan ya ba da ƙofar cewa a lokacin da a baya, lokacin da babu wannan damar, ba kowa ke da damar ya faɗi mummunar aƙida ko ya yaɗa ta ba. Amma yanzu mutum yana cikin uwar ɗakinsa sai i kafa abin nan, ita yin abubuwan da Allah kaɗai ya san illar da za su yi ga al'umma, banda magauta da muke da su waɗanda suke gaba da addinin musulunci, dama suna neman damar da za su iya cutar da musulmi, to sun samu dama ta hanyar waɗannan kafafe ana watsa aƙidu da kuma ɗabi'u munana a cikin al'umma. Ko shakka babu, ya dace a ce irin wannan faɗakarwa gaskiya ba wai a yi ta haka a taƙaice a wuce ba, a yi ta nanata ta domin faɗakar da al'ummar musulmi. Kowa ya sani yau aƙidu da ɗabi'u munana a social media, Allah kaɗai ya san adadin yawansu da suke yaɗuwa. Masu aƙida irin ta kore Ubangiji suna nan suna talla aƙidansu.
Ba kuma wai da yarurrukan wasu ba, da irin yarurrukan mu, irin mutanen da suke irin mutanenmu ne, amma suka yi tawaye suka kafirce wa Allah. Masu aƙidu waɗanda suka ci karo da asalin aƙidar da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita, suna nan su ma sun kafa nasu dandalin. Masu yaƙar hadisi, masu yaƙar tauhidi, masu yaɗa munanan aƙidu na cewa komai Allah ne, sun baje kolinsu kuma lafiya lau yadda suka ga dama suke. Banda ma'abota batsa da kuma alfasha, su ma suna nan sun kafa dandalolinsu. Abin an fara ambatowa bai da iyaka. To ko shakka babu muna buƙatar faɗakarwa akan irin yaɗuwar waɗannan aƙidu da kuma jan hankali ta yaya za mu iya yaƙar su, domin mutane da yawa suna gafala, suna ganin cewa ai ba wani abin damuwa ba ne, tunda dai ai ana karantar da yara islamiyya ko mutane ana musu wa'azi a masallatai, ai shi kenan. Ba haka ba ne. Su waɗancan ai dandalin nasu na 24 hours ne, awa 24, kwana 360 da ɗoriya suna aiki. Karatu na awa 1, su suna da ragowar awa 23 da za su yi masa. Kuma a tsari na zamani ba kai kake neman bayanai ba, a'a, yanzu idan kana da shafi ɗan kuɗi kaɗan za ka bayar 3,000 zuwa 7,000 a yi boosting. A madadin yanzu misali kuma kaga friendship kana da target, saboda haka in ka kai abin nan shikenan sai ka ga ana ta yaɗa wa mutane, baka an kara ba, baka yi nufi ba, sai ka ga abubuwa suna ta yaɗuwa cikin gidaje, cikin yaya, cikin iyalai, cikin haka, da wasu munanan alkaba'i da ake shirya wa al'umma don a lalata ta, ta cewa duk masu addini ma da ake ta wani wahalar, kamar yadda yanzu za ku ga a daga cikin trending, abin da yake trending yanzu a zamanin shine ana sampling wasu mutane kawai, yan taratsi, yan zafi kawai, suna kafirta mutane, suna kaza. Duk wanda ya tsaya ya faɗi gaskiya to sai a yi masa wannan abin nan. Ai mutane kawai tunda addinai na samawiya suke cewa addinin da suke daga sama ne, addinin Yahudu, Nasara da Musulmi, ai asalin su ɗaya ne, tunda asalin tuga daga Annabi Ibrahim. Saboda haka kawai a daina damuwa da juna, kowa ya je abin da yake so, ba sai wani ya yi bayanin wani ba. Ko kuma a cikin gida aƙidu munana, aƙidu waɗanda gurɓatattu wanda sun ci karo da musulunci, irin aƙidun Rafida, Shi'a masu zagin sahabbai, ko ya ce a zo a haɗa kai takrib, wanda wannan an daɗe shekara fiye da 30 aka, amma yanzu abin ya fara trending daga cikin mutanen da ake ganin suna tare da tafiya ta Ahlus Sunna suke ganin tallan irin wannan cewa a jefar da duk wani, tun da an yi ittifaki an yadda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine annabin Allah, da Qur'ani shine littafin Allah, ai ba wanda yake inkarin wannan, a zo a haɗe, a haɗa kai, a'a, ko a haɗa baki. Cewa kamar yadda wani yake gaya mun, ka gaya wa mutanenka, ai tun da dai kowa abin nan in ya shiga ɗaki ya gaya wa almajiransa abin da yake so, amma in ya fito kan mumbari ko cikin karatu ai ba sai ya yi abin da zai raba kan mutane. Ma'ana faɗar gaskiya ita ce raba kan mutane. Wannan shine yanzu kuma abin da ake yi. To wayannan abubuwa da yawa daga al'amuran da ya wajaba a riƙa faɗakar da mutane a kai kullum, ba wai iya lecture ta sallah ba, a ɗauki lokaci da za a riƙa jan hankalin mutane domin su tsira da imaninsu da addininsu. Ina ga lokaci yayi da bai kamata a yi sakaci akan waɗannan ba. Yana daga cikin hikimar zaɓa wannan maudu'i. Fatan mu shi malamin da zai gabatar muna yi masa addu'a Allah ba shi tawfiki, ya yi mana jawabi wanda za mu fahimta kuma ya kai ga duk inda mai son gaskiya yake domin a ɗauka ya aiki da wannan jawabai, da sauran malamai da suka halarci wannan waje. Allah ta'ala ya ba mu dacewa. Zan miƙa magana abin magana zuwa ga mai gabatar da jawabi, shine Malam Abubakar. Allah ya kara masa lafiya da tawfiki. Kuma insha Allah ta'ala bayan shi malamin mu Sheikh Abdulkadir Ismail zai masa ta'aliki. Allah ta'ala ya ba su tawfiki da dacewa cikin abin da su karantar da mu. Wa sallallahu wa sallam wa barik ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Ba da lada.
Nawa nake da shi? أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بهاك والسلام عليكم ورحمة الله. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai wanda ya haɗa mu a wannan maraice na Juma'a 10 daidai ga watan Shawwal a shekara ta 1445 hijiran manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 19 ga watan 4 a shekara ta 2024 miladiya. A wannan cibiya mai albarka ta Uthman ibn Affan ta yada addinin musulunci da karantarwa da kuma da'awa, wacce ke ƙofar Gadon Kaya a cikin birnin Kano. Duk abin da ya kamata a yi shimfiɗa da shi a matsayin shimfiɗa, shugaban taro da kuma mai gabatarwa sun riga sun yi. Kamar yadda aka ji, taken laccar tamu shine baƙaƙen aƙidu da al'adu waɗanda suke saɗaɗowa a cikin addinin musulunci don su cutar da musulmi kuma don su gurɓata mana addininmu na musulunci. Allah ya mana tsari. Bisa ga ƙarƙashin faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wa zakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. A yi faɗakarwa, ita faɗakarwa tana amfanar masu imani ne. Da farko, cikin miyagun aƙidu da a yau al'ummar musulmi suke fuskantar barazanarsu, musamman ta kafafen sadarwa, akwai aƙidar ilhadi, wanda shine a yaren nasara ake kira da atheist. Aƙidar musunta samuwar Ubangiji da kuma kore addini. Wannan aƙida da daɗaɗɗiyar aƙida ce, ba sabuwa ba ce ba. Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi ishara zuwa ga ilhadi a cikin ayoyin Alƙur'ani masu girma. Allah Maɗaukakin sarki ce, innal ladhina yulhiduna fi ayatina la yakhfawna alaina afaman yulqa fin nari khairun amman ya'ti aminan yawmal qiyamah i'malu ma shi'tum innahu bima ta'maluna basir. Allah ya ce lalle waɗanda suke ilhadi cikin ayoyinmu ba fa za su ɓoyi gare mu ba, ma'ana mun san su kuma muna sa ido game da su. Wanda wannan tahadidi ne da wa'idi, ma'ana jan kunne ne, dan Allah ya ce yana sane da kai a lokacin da kake saba masa, ma'ana kamar yana cewa ne ka shiga taitayinka. To shine sai Allah madaukakin sarki ya ce afa man yulqa fin nari khairun, yanzu wanda za a jefa shi a wuta shi yafi, amman ya'ti aminan yawmal qiyama, ko wanda zai zo cikin aminci da kwanciyar hankali da natsuwa a ranar tashin alkiyama. Kamar Allah yana ce maka ne ilhadi yana kai mutum zuwa ga wuta. Masu ilhadi in ba su tuba sun daina ba, ‘yan wuta ne. To a ƙarshe sai Ubangiji ya ce i'malu ma shi'tum, ku je ku yi duk abin da kuka ga dama. Innahu bima ta'maluna basir, shi Ubangiji yana ganin duk abin da kuke aikatawa. Wannan aya tana cikin suratul Fussilat. A wata ayar cikin suratul A'raf, Ubangiji madaukakin sarki ya ce walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha wa dharu alladhina yulhiduna fi ayati fi asma'i sayujzauna ma kanu ya'malun. Allah yana da kyawawan sunaye da sifofi, in za ku bauta masa ku bauta masa da su, in za ku roƙe shi ku roƙe shi da su. Sai ce rabu da waɗanda suke ilhadi cikin sunayen Allah. Da haka kalmar ilhadi daga wannan ta samo asali. Al-Imam al-Qurtubi Abu Abdullah a cikin littafin sa na tafsiri Al-Jami' li Ahkamil Qur'an ya ce ya'ani jalla sana'uhu bi qawlihi innal ladhina yulhiduna fi ayatina, har izuwa ƙarshen aya. Abinda Allah yake nufi da waccan aya da muka karanto, inji al-Imam al-Qurtubi, ya ce innal ladhina yamiluna 'anil haqqi, waɗanda suke kaucewa gaskiya, fi hujajina, game da hujjojinmu da muka yi bayani a cikin Ƙur'ani, hujjar da take nuna samuwar Allah da cancantarsa da bauta, hujjar da take nuna samuwar wuta da aljanna, hujjar da take nuna azabar kabari, hujjar da take nuna ni'imar kabari, da dukkan sauran abubuwa na gaibiyat, as-sam'iyyat, al-musallamat. Yace to waɗanda suke musun ire-iren waɗannan, wa adillatina, kuma suke ja da dalilanmu, wa ya'diluna anha, suke bauɗe musu, takdhiban biha, dan ƙaryata su, wa juhudan laha, dan musun su da inkarin su. To su Allah madaukakin sarki yake nufi da wannan ayar. Waɗanda suke cewa, kamar yadda malam ya mana shimfiɗa, ba Allah. Wanda wannan aƙidar waɗanda suka ɗauki gabarai yaɗa ta a ƙarshe-ƙarshen wannan ƙarni, tun daga kan ƙarni na 19 zuwa ƙarni na 20 miladi, su ne tarayyar gurguzu ta Soviet, wanda Allah ya karya ta, kuma muna fatan ya daɗa na karkasa ta. Da yawan waɗanda suke da wannan aƙidar yau a cikin musulmi, musamman 'yan arewacin Najeriya, sun samo wannan ne daga wannan wajen. Kun san a da lokacin da tarayyar Soviet ita ce take riƙe da kambun sufafawa na duniya, irin yadda Amerika take a yau, irin yadda za ka ga ƙasashe masu tasowa suna rige-rigen su je su ƙulla alaƙa da ita, ta cinikayya ce, ta siyasa ce, ta tattalin arziki ce, ta ilimi ce. To a wancan lokaci tarayyar Soviet ita take da wannan. Shi yasa za ka ga duk waɗanda suka yi karatu a 80s zuwa early 70s a ƙasashenmu sun yi karatu ne a Rasha, musamman waɗanda suka je suka karanto ilimin kimiyya da fasaha, likitanci, ƙere-ƙere da makamantan haka. To ita Rasha cikin abin da ta ginu a kai ba ta yadda ma akwai Allah ba. Ba maganar musulunci ko kiristanci ba, a'a, samuwar Allah gaba ɗaya sun ce babu, ƙarya ne. To cikin abin da suke wa ɗalibai idan an kai su karatu a wancan lokacin, kafin ka shiga aji sai an maka abubuwa na orientation, koya maka sanin makamar aiki. To cikin waɗannan abubuwan da suke koya wa ɗalibai akwai nuna musu cewa ai addini ma ƙarya ne, ai Allah ma babu shi. Yo ai duk abin da ido ba zai gan shi ba, kunne ba zai ji shi ba, hanci ba zai sansane shi ba, harshe ba zai ɗanɗane shi ba, hannu ba zai taɓa shi ba, ai babu shi. To daga nan ne zaka ga an samu da yawa daga cikin waɗanda suka je suka dawo, wani ya tafi yana sallah sai ya dawo ya ce ai wahalar banza ce. Ya ce iyayensa dan me suke ɓata wa kansu lokaci, har yanzu ba ku daina wannan wahalar ba? An ce an taɓa samun wani da ya je yo karatun science ya dawo, ya zo aka tura shi ɗaya daga cikin manya-manyan makarantunmu na science na jihar Kano. Shi ma da ya shiga aji sai yake ƙoƙarin ya yaɗa wannan guba, sai wa ɗalibansa irin abin da shi ma aka yi masa na wanke masa ƙwaƙwalwa wai dan a ce babu Allah. Ya fito gaban aji ya ce wa ɗalibai, ya ku ɗalibai, ba Allah. Duk abin sai ya musu bambara kwai, an ce da namiji hajara. Suka ce saboda me? Ya ce ai saboda kun gan shi? A'a. Kun ɗanɗane shi? A'a. Kun sansane shi? A'a. Kun taɓa shi da hannu? A'a. Kun ji shi da kunne? A'a. Da haka babu Allah. To amma cikin hikimar Ubangiji da yake a wancan lokacin akwai karatu na addini mai ƙarfi a cikin al'ummarmu tare da tarbiyya, sai aka samu wani ɗalibi ƙarami sai ya masa irin yadda ya bi, sai ya biyo masa ta nan, ya auna masa da irin ma'aunin da ya auna. Sai ya ce ni ma ina da magana. Aka ce to zo kai magana. Sai ya ce malam ba shi da hankali. Aka ce a ya za ka faɗa ka? Ya ce to ni ma bari in kafa hujja. Ya ce kun ga hankalinsa? A'a. Kun taɓa shi? A'a. Kun yi kaza? A'a. Sai ya ce to ba da hankali. Sai ɗalibai suka gane ashe lissafin yana da sauƙi. To a ƙarshe dai ya ƴan uwa mu gane, ba duk abin da ido bai gani ba ne babu, ba duk abin da kunne bai ji ba ne ba babu, ba duk abin da hanci bai sansana ba ne ba babu, ba duk abin da baki bai ɗanɗana ba ne ba babu. Domin da hanci da baki da kunne da ido da hannu na ɗan adam suna da iyaka. Shi yasa Allah abin da ya fara yaban muminai da shi da tabbatar da shi a matsayin rukuni daga cikin rukunnan imani ko alama daga cikin alamomin imani shine imani bil ghaib. A sura ta biyu Ubangiji ya ce alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaibi Wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Waɗanda suka yi imani da gaibu. Me gaibu? Malamai suka ce ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala qatara ala qalbi bashar. Abinda ido bai taba gani ba, kunne bai taba ji ba, zuciya ma bata taba hararo shi ba, wannan shine gaibu. Sama da dukkan wannan kuma shine Allah. Allah shine gaibun farko. Ido bai gan shi ba, kunne bai ji shi ba, baki bai ɗanɗane shi ba, zuciya bata isa ta hararo haƙiƙaninsa ba, amma tare da haka yana nan. Shi yasa wani mai hikima ya ce, faiwa ajaban kaifa yusal ilahu wa kaifa yajhaduhu jahidu, walillahi fi kulli taharikatin wa taskinatin shahidu, wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahidu. Yace abin mamaki, ta yaya ne mai saba wa Allah yake sakewa wajen saba masa? Ta yaya ne mai musun samuwar Allah yake jin ƙarfin cewa wai ba Allah, alhalin shi Allah duk wani motsi da zama yana nuna maka akwai shi ne? Domin ya ce wa fi kulli shay'in lahu ayatun, cikin komai Allah ya sanya alama tadullu ala annahu wahidu, da take nuna samuwarsa da kuma kaɗaitakarsa subhanahu wa ta'ala. To da haka ya ƴan uwa hattara, wannan miyagun aƙidu sun sake dawowa karo na biyu, kuma abin takaici a makarantunmu, sawa'an na sakandare da na tertiary institutions da kuma ma jami'o'i. Za ka samu a ce lecturer na kaza baya sallah, lecturer na kaza bai yadda akwai Allah ba, har suna buɗe shafuffukansu a kafafen sadarwa na tallata da yaɗa mugunyar irin wannan aƙida. Mafita shine abin da iyayenmu da kakanninmu suka tsira da shi daga sharrin irin waɗannan, to shine kaɗai abin da mu ma za mu bi da taimakon Allah sai mu tsira. Mu koma a gidaje mu karantar da yaranmu tauhidi, mu karantar da su aƙida. A makarantunmu na Islamiyya wanda muke da iko a kai, mu nannaga musu karatu na tarbiyya da aƙida. Wannan shine kuɓuta. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin Tirmidhi yawa Abdullahi dan Abbas tun yana yaro ƙarami, ya gulam inni uallimuka kalimat, ihfazillaha yahfazka, ihfazillaha tajidhu tujahak, idza sa'alta fas'alillah. Ba a bari mutum ya balaga bai san aqida ba. Aqida tun yaro yana ƙarami ake karantar da shi ita, saboda kar ya fara fuskantar ƙalubale na irin waɗannan miyagun mutane. Da haka yana daga cikin kuskure da da yawa daga cikin iyaye suke yi na rashin koyar da 'ya'yansu aƙida tun suna yara ƙanana. Ana jin cewa in sun tashi sa koya da kansu. Wannan kuskure ne. Kamar yadda malam mai risala ya faɗa a muƙaddimarsa ta risala mai faɗi, ya ce yana daga cikin abin da ya kamata a sanar da yara tun suna ƙanana shine waɗannan abubuwa. Allah ya sa mu dace. Abu na biyu cikin miyagun aƙidu shine aƙidar da malam ya faɗa mana ta aƙidar al'adiyanul Ibrahimiyya, wai addinai na Annabi Ibrahim. Wannan ma mummuna aƙida ce daga cikin aƙidu waɗanda ake yaɗawa a yau don a ɓatar da musulmai, don kuma a kautar da su daga kan addininsu na daidai. A wani ƙaulin bi ibaratin ukhra, in other words, sukan ce da shi al'adiyanu samawiyya ko ash-shara'i'u samawiyya, addinai wai da suka zo daga sama. To wannan ko shakka babu ƙarya ne, zalunci ne, buhutani ne, canjawa Allah subhanahu wata'ala zancensa ne. A wani lokaci sukan ce da su at-taqalid al-ibrahimiyya, ma'ana Abraham cultures, ɗabi'u da al'adu wai na Annabi Ibrahim. Suna jingina abin zuwa ga Annabi Ibrahim, domin Annabi Ibrahim Allah ya masa wata baiwa cikin dukkanin annabawa, ya keɓanta da wannan. Shine duk lalacewar mutum a duniya zaka samu yana son Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim ya yi kama da abin da ake cewa a yaren 'yan siyasa kowa ya bi. Domin Annabi Ibrahim in ka je wajen Yahudawa suna cewa nasu ne, Nasara su ce nasu ne, Maguzawa ma su ce nasu ne. Bahaushe ya ce nagari na kowa, mugu sai mai shi. To shin da gaske waɗannan addinai na Annabi Ibrahim ne? Shin da gaske Annabi Ibrahim yana da addinai? Sukan ce waɗannan addinai na Annabi Ibrahim su ne Musulunci, Yahudanci, Nasaranci. Wani lokaci sukan ƙara su ce hadda Sabi'anci. Da Allah ya ce innal ladhina amanu wal ladhina hadu wan nasara was sabi'ina, suka ce sabi'anci ma yana ciki. Sannan wani lokaci a wani ta'arifin sukan ƙara su ce har da ma Samiriyanci. Samiriya shine bautar ɗan maraƙi da Samiri ya gina wa Banu Isra'ilawa bayan tafiyar Annabi Musa zuwa ga gana da Ubangiji. Wa adallahumus Samiri. To sukan ce wannan ma duk yana shiga ƙarƙashin al'adiyan al-Ibrahimiyya. To na farko dai tukuna ya ƴan uwa mu sani, kalmar adiyan jam'i ne na din. An gane ko? Wanda din yana zuwa da ma'anar addini kamar yadda muka sani. Sannan din yana zuwa da ma'anar aikin ƙwadago, waznan wa ma'anan. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ce, kazalika kidna li Yusuf ma kana li ya'khudha akahu fi dinil maliki. Dinil malik bi ma'ana amalul malik. To amma in ba haka ba, duk inda kalmar din, din, din ta zo a Qur'ani, ma'anarta shine addinin da ake bautawa Allah da shi. A Larabci akan yi wa kalmar addin jam'i, a ce adiyan, a ce diyanat. Wannan a Larabci kenan. Amma a Musulunci kalmar dinu ba ta da jam'i. Ina fatan ɗaliban ilimi sun fahimce ni. A Musulunci kalmar din ba ta da jam'i, saboda shi din a Musulunci ƙwaya ɗaya ne. Inna dina inda Allahi al-Islam. Inna Allaha astafa lakum ad-dina fala tamutunna illa wa antum muslimun. Wa man yabtaghi ghayra al-islami dinan falan yuqbala min. Shi yasa malamai suka ce idan ka ɗauko tun daga Fatiha zuwa Nasu a Qur'ani babu jam'un dinu, mufrad yake zuwa, saboda shi asali addini ƙwaya ɗaya ne. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dinan. Haka dini ƙwaya ɗaya ne. To asali ma tukuna ka ce wai ga wasu addinai, babu su, babu su, addini ƙwaya ɗaya ne. Na farko kenan. Na biyu, jingina wa Annabi Ibrahim waɗannan addinan da cewa nasa ne, zalunci ne. Ba yau aka fara ba, tuntuni an yi, kuma Allah ya yi raddi da kansa. Yahudawa su suka fara, kuma sun yi haka ne don su yaudari mutane a bi addininsu. Sai suka ce, yo ai Ibrahim ɗin ma ba Yahude ne. Nasara su ma da suka zo sai suka kwaikwaya, suka ce to ai mu ma Ibrahim ɗin ba Nasare ne. Sai Allah ya ce, ya ahlal kitabi lima tuhajjuna fi Ibrahima wama unzilat at-tauratu wal injilu illa min ba'dihi afala taqilun. Ha antum haula'i hajajtum fima lakum bihi ilm falima tuhajjuna fima laysa lakum bihi ilm wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Sai Allah ya ce, ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman wa ma kana minal mushrikin. Ya kuma abuta littafi Yahudu da Nasara, dan me kuke jayayya da mutane akan Ibrahim? Yahudu ku ce Ibrahim ba Yahude ne, Nasara kuma ku ce haka, ƙarya kuke yi. Ibrahim sai da ya bar duniya aka saukar da Attaura, bai ma santa ba. Addinin da Attaura ya zo da shi ko shari'ar da Attaura ta zo da shi, Ibrahim bai bauta wa Allah da wannan shari'ar ba. Attaura da Musulunci ta zo, Injila da Musulunci ta zo, ana nufin asalin addini. Amma furu'u shar'i, rassa na shari'a, to annabawa kowa da nasa, likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Amma dukkanin annabawa, kowane annabi in ka koma tarihinsa musulmi ne shi. Kowane annabi musulmi ne shi. Wa qala Musa ya qaumi in kuntum amantum billahi fa alayhi tawakkalu in kuntum muslimin. Haka Annabi Musa ma musulmi ne. To da haka Ubangiji subhanahu wataala tuni ya wanke Annabi Ibrahim daga wannan yarfe da aka yi masa na cewa ba Yahude ne ko ba Nasare ne ko maguzawan Makka su ce su ma ba maguje ne, yana bautawa Lata da Uzza, da haka a zo a bautawa Lata da Uzza dan a samu tsira. Allah ya ce ƙarya ne. Walakin kana hanifan muslima, shi Annabi Ibrahim ba hanife ne kuma musulmi ne. Balma Ibrahim shine asalin founder na sunan musulmi. Ubangiji ya ce, millata abikum Ibrahim huwa sammakumul muslimina min qablu. Shi ya fara sa muku sunan musulmi. Ta yaya? Idh qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu li rabbil alamin wa wassa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub, har izuwa ƙarshe. Da haka Annabi Ibrahim musulmi ne. Maganar ka jingina masa yahudanci ƙarya ne, wannan rainin hankali ne. Maganar ka jingina masa nasaranci ƙarya ne, wannan rainin hankali ne. To sannan duk a ƙarshe wai me Yahudawa suke so su kai zuwa gare shi ne wajen yin wannan? Shine ƙoƙarin su hana musulunci ci gaba, su raba wa musulmi hankali, su yaudari masu raunin ilimi da hankali na musulmi don su nuna musu ai addini ma duk ɗaya ne, wanda kuma addini ba ɗaya ba ne ba. Abin da nake nufi, Yahudanci da Yahudawa suke bautawa Allah da shi a yau, ko suke jin suke bautawa Allah da shi a yau, ba addini ba ne ba. Allah bai yarda da shi ba.
Shi yasa ma Allah madaukakin sarki ya ta kalubalantar su saboda sun caccanja masa attaura. In sun isa su kawo attaurar a karanta. Kullu ta'ami kana hillan li bani Isra'il illa ma harrama Isra'ilu ala nafsihi min qabli an tunazzala at-taura qul fa'atu bit-taurati fatluha in kuntum sadiqin. Sai Allah ya ce qul sadaqa Allah fattabi'u millata Ibrahim hanifan wa ma kana minal mushrikin. To da haka ya ƴan uwa mu gane cewa da'awar cewa addinai suna da yawa wannan ƙarya ce, babu ita. Da'awar cewa kowane addini aka bauta wa Allah da shi ai daidai ne, ai duk daga sama yake, ƙarya ne. Musulunci ne addini wanda Allah ya yarda a bauta masa da shi, kuma ya ce duk wanda ya bauta masa da wani addinin da ba musulunci ba to da ɗaya ba zai karɓa masa ba, kuma yana cikin hasararrun bayi. Kuma wannan shine addinin da duk sauran annabawa suka zo da shi, kamar yadda hadisi ya zo cikin Sahih Bukhari mu'allaqan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ahabbu dini ila Allah al-hanifiyatu samha. Mafi soyuwar addini, kaga bai ce addinai ba, addini, saboda addinin ɗaya ne, sai ce alhanifiyya, tafarkin Annabi Ibrahim, tafarkin da ya kauce wa shirka, ya kauce wa tsafi, ya kauce wa camfi, ya kauce wa bid'a, ya tsayi akan bautar Allah subhanahu wata'ala shi kadai da kadai tashi da tauhidi subhanahu wata'ala. Sannan addini ne wanda a cikinsa babu wahala. In dai addinin Allah zaka bi to babu wahala a cikinsa. Amma ja'ala alaikum fid dini min haraj. In kaga mutum yana shan wahala da sunan addini to dan kwata ne ya ɗebo. Amma in dai addini ne na gaske to babu wahala a cikinsa, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Ya uwa, abu na uku cikin miyagun aƙidu da kuma miyagun addinai, kamar yadda ake faɗa da al'adu wanda mutane suka ƙaƙaba wa kansu ko ake ƙoƙarin a ƙaƙaba musu, shine abin da ake kira a yau da haƙiƙa ko faida, wanda muke gani muke ji a kafafen sadarwa ana ta tallansu. Aƙidar haƙiƙa ko faida, asali ɗariƙar Tijjaniya ita ce tafi yin fice da wannan suna. Da ka ce haƙiƙa daga Tijjaniya take, da ka ce faida daga Tijjaniya take. Amma fa hakan ba yana nufin kawai 'yan ɗariƙar Tijjaniya ne 'yan haƙiƙa ba, ko kawai 'yan ɗariƙar Tijjaniya ne 'yan faida ba. Domin al'asma'u la tu'allal, ba sunan ake kallo ba, aikin ake kallo. Menene haƙiƙanci? Menene faidanci? To dukkanin ɗariƙun sufaye suna da shi. Ba zan tsawaita harshe akan magana dangane da wannan ba, amma abin da na saba faɗa shi zan maimaita a matsayin ƙalubale don mu wa kanmu adalci. Mu yan izala ne, mu ahli sunna ne, mu wahabiyya ne, mu muke adireshin kanmu da kanmu, kuma ayyukanmu suke tabbatar mana da haka. Muna da manya-manyan malamai da muka yadda da su daga sahabbai har izuwa tabi'ai har atba'u tabi'ina har kawo yau. Sakamakon addini na gaskiya da suka tsaye a kai, dogaro da ayoyin Alkur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malaman nan sun yi rubuce-rubuce. Ko shakka babu ana jin da yawa daga cikin malaman nan sunayensu daga bakinmu suke fita. Kuma mun karantar kuma muna karantar da littattafan waɗannan malaman. Bari in ɗauki misali waɗanda suka fi ƙaurin suna aka fi jingina mana su. Mun yadda namu ne, kamar Shekul Islam Ibn Taymiyyah, kamar ɗalibinsa Ibn Kathir, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, Al-Hafiz al-Mizzi, an gane ko? Al-Hafiz Shamsuddin az-Zahabi, da ire-iren waɗannan malaman duk ana jin su daga bakinmu. Suna da littattafai kuma muna karantar da littattafansu. Min muktasaratin wa mutawwalat, littattafan masu gajeren zango da masu dogon zango, kamar irin su Alqa'idatul Jalila fi Tawassuli wal Wasila, kamar irin su Adda'u wad Dawa, kamar irin su Kitabut Tauhid in ka gangaro ga kan irin su Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, irin su Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani, Sifatu Salatin Nabi, At-Tawassul Ash-Shar'i wal Bid'i, da makamantan irin waɗannan. Idan za ka yi mana adalci, babu wata aƙida ta malamanmu wadda ba ma karantar da ita, kuma alal hawa, live, a fili ba a ɓoye ba. To amma inda aka samu matsala shine sufaye ba sa karantar da littattafan malamansu. Yau da yawa daga cikin sufaye daga bakinmu suka ji littattafansu, ba daga bakin malamansu ba. To in za ku yi wa kanku adalci, a madadin mu mun karantar da namu an ji, Mu zo muna karanta naku kuna cewa ba haka ba ne, ku karantar da naku a ji daga bakin ku. Shikenan. Ina ma a samu samari matasan sufaye irin yadda ake da samari matasan sunna masu karantar da irin waɗannan littattafan. Wani ya bugi ƙirji ya sa Jawahirul Ma'ani, wani ya bugi ƙirji ya sa Kashiful Ilbasi, wani ya bugi ƙirji ya sa kaza aji. Kai hatta wancan malamin da suke ganin ya isa karansa ya kai tsaiko, wanda yawa Ibnu Taymiyya ƙarya kwanan nan, ba za ka taɓa ganin ya buɗe littafi yana jan baki yana fasara ba, sai dai bayanai da 'yan dabaru. Anya addini zai yi da haka? Ubangiji ne fa ya ce qul fa'atu bit tawrati fatluha in kuntum sadiqin, qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, qul fa'atu bi kitabikum in kuntum sadiqin. Da haka ake gane addini, ba da wayo ba. Amma yau idan ɗaya daga cikin ɗaliban sunna irin su Malam Anas Idris, irin su Malam Alkanawi ya buɗe littafin Jawahirul Ma'ani ya haska ya ce kaza, sai a zo a ce bai fahimta ba ne. To fahimtar da mu mana, ba shi kenan ba. Ku duba misali, lokacin da fitinar Boko Haram ta zo, kun yi ca kun ce mu ne 'yan Boko Haram. To amma dan Allah ya kuɓutar da mu, mu kuɓutar da kanmu, ba ku taɓa muƙabala da 'yan Boko Haram ba. Suwa suka yi muƙabala da 'yan Boko Haram? Mu ne, malamanmu ne suka yi muƙabala da 'yan Boko Haram. Malamanmu ba ɗaya ba ba biyu ba da aka kashe sojoji, jami'an tsaro sun ce suwa suka kashe su? 'Yan Boko Haram. A yau shaida ne ba ma haɗa hanya da wa 'yan Boko Haram. Ko kuna ƙin mu dole ku gaya mana wannan. Amma me yasa ku a ɗaki sai ku ce, a fili ku ce ba kwa tare da 'yan haƙiƙa, amma mu gan ku tare da su a maulidin ƙasa? Ku je Kaulaha, su je Kaulaha. A yi hoto da shehin Kaulaha da 'yan haƙiƙa, kuma a yi da ku. Wai a addinin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama babu ƙauracewa masu saƙo ne? To me yasa kuke tare da su? Ubangiji ya ce wa qad nazzala alaikum fil kitabi an idza sami'tum ayati llahi yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taq'udu ma'ahum hatta yakhudu fi hadithin ghairi innakum idhan misluhum. In kana tare da mai barna fa tare kake da shi. Wannan ita ce ka'idar Allah. Ubangiji har uzuri ya ba mu ya ce wa in ma yunsiyannaka shaytanu fala taq'ud ba'da dhikra ma'al qaumi zalimin. Amma mun kasa bambancewa da baccin makaho. Wasu daga cikin 'yan ɗariƙa su ce su ba sa tare da 'yan haƙiƙa, amma 'yan haƙiƙan nan ba sau ɗaya ba sau biyu ba suna neman ai muƙabala da su ba, ba da mu ba fa, da ku suke cewa ku zo ku buga, kun kasa zuwa. A wajenmu kaga irin su Malam Isa Ali Pantami, irin su Malam Idris, manyan malamai ne, ba su kalli girman su ba suka tattauna da shugaban Boko Haram. Malam Jafar, Allah ya ji kansa da rama, lakcoci nawa yayi akan yan Boko Haram? Malam Albani lakcoci nawa yayi akan yan Boko Haram? Allah ya bar girma Sheikh Sharu Sale Al-Husaini, ina ma a tattauna da ɗan anti. Shehu Ɗahiru Bauchi, Allah ya bar girma, ina ma a tattauna da ɗan anti. A nan ne masu hankali za su gane shin haƙiƙa daga littattafan 'yan Tijjaniya take ko ba daga nan take ba. Shin ɗan anti akan gaskiya yake ko ƙarya yake? To wannan shine abin da za a gane. Wannan kaɗai ya ishi mai hankali ya gane, babu wani cece ku ce. Abu na gaba cikin abubuwan da ake ruɗa al'ummar musulmi da shi a wannan zamani na ɓatarwa shine magana akan daɗi arna, annifaqul i'tiqadi. Da yawa na san waɗanda suke bin shafuffuka na sadarwa, Facebook da sauransu, za ku ga ana rubuta wata kalma, wani sai ya wuce ta bai san ma'anarta ba, wani yana dariya, wani kaza. Shine kalmar da sau da dama ɗaliban ilimi sukan fayyace ta da Hausa don a fahimta, su ce daɗi arna. To amma wani wanda bai san ma'anar abin ba sai ya ɗauka kawai kamar wani zaurance ne, kamar wani karin magana ne ko wani habaici. Magana ce mai matuƙar mahimmanci a addinin musulunci. Shine abin da ake kira da munafurci, wanda shi munafurci ɗin nan shine bayyanar da zahiri saɓanin baɗini. Shine Allah ya ce yurdunakum bi afwahihim wa ta'aba qulubuhum yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim. Wannan shine asalin munafurci. Munafurci iri biyu ne ya ƴan uwa. Akwai munafurci na aiki, akwai munafurci na aƙida. Munafurci na aiki Shine wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisin Abdullahi dan Amru cikin Bukhari da Muslim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce arba'un man kunna fihi kana munafiqan khalisa wa man kanat fihi khaslatun minhun kanat fihi khaslatun minan nifaqi hatta yada'aha. Ɗabi'u guda huɗu duk wanda ya haɗa su ya zama tsantsar munafiki. Amma wanda bai cika hudun ba, yana da biyu ko uku ko ɗaya, to sai dai ka ce cutar munafurci ta kama shi, a yi fatan ya warke. Sai manzo Allah ya faɗa, sai ya ce idza haddasa kazab, in zai yi magana yake yin ƙarya, ya zama ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba ana kama shi da ƙarya a cikin maganganu, to wannan ɗabi'ar munafurci tana tare da shi. Abu na biyu, wa idza wa'ada akhlab, ya zama mai saba alƙawari, duk lokacin da aka yi alƙawari da shi baya cikawa, wannan ɗabi'a ce daga cikin ɗabi'un munafurci na aiki. Wa idza atumina khan, in an amince masa ya ha'inci. Wa idza khasama fajar, in yayi an masa kayan karaye na itace, ma'ana yana wuce gona da iri wajen ramuwa. To wannan duk yana daga cikin ɗabi'un munafurci. Malamai suka ce wannan munafurci ne na aiki. To amma akwai munafurci na aƙida. Shi wannan na aikin da muka faɗa baya fitar da mutum daga musulunci. Dan mutum yayi ƙarya baka cewa da shi ya zama kafiri, sai dai in ya halatta ta. Dan mutum ya saba alƙawari baka ce da shi ya zama kafiri, sai dai in ya ce saba alƙawarin halal ne. To a nan ka ga yi wa Allah karan tsaye. Duk ayoyin da suke cewa a cika alƙawari ya ƙaryata su, ya shure su, to wannan shi ya ja masa kafirci da sauransu. To amma ɗaya kafirci, ɗaya munafurcin wanda ya fi muni, wanda shi kuma kafirci ne yana fitar da mutum daga musulunci, shine mutum ya rinka ɓoye kafirci a zuciyarsa, amma a zahiri yana nuna shi musulmi ne, dan wa musulunci zagon ƙasa, ya yaƙi musulunci daga cikin gida. To irin wannan munafurci tintin tale-tale Ubangiji ya faɗi masu yi kuma ya ɗau tsauraran mataki a kansu. Na daga cikin abin da Allah maɗaukin sarki ya faɗa daga cikinsu, na farko, kar ka ruɗu da kalmar shahadarsu. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir, sai Allah ya ce wa ma hum bimu'minin. Domin wani idan aka zo aka ce maka wane fa kafiri ne, ɗabi'un kafirci, sai ya ce ai yana kalmar shahada. To Allah tuni ya warware ta, ya ce wa ma hum bimu'minin. Saboda me? Yukhadi'una Allah wallazina amanu wa ma yakhda'una ko ma yukhadi'una aw taqrar illa anfusahum wa ma yash'urun fi qulubihim maradun fazadahum Allahu marada, har izuwa ƙarshe. Daga ciki sai Allah ya ce wa idza laqul ladzina amanu qalu amanna wa idza khalau ila shayatinihim qalu inna ma'akum inna ma nahnu mustahzi'un. Ana mitin da su ta yadda za su kawo musulunci tarnaki, ana ba su kwangiloli na yadda za su canja addinin musulunci da dabaru. Kai ba za ka sani ba, za su zo su yi duk abin da za su ruɗe ka da shi a zahiri, ka ɗauka musulmai ne, sai su rinka jeho guba ɗaya bayan ɗaya. Allah dan ya mana gata, hatta gubobin da suke jefowa sai da Allah maɗaukin sarki ya rinka ba mu sample game da ire-iren su. Daga cikin ire-iren gubobin nasu wanda Allah maɗaukakin sarki ya gaya mana, sukan yi agreement tsakaninsu da kafirai na za su taimake su. Alam tara ila alladhina nafaqu yaquluna li ikhwanihim alladhina kafaru min ahli alkitabi la in ukhrijtum lanakhrujanna ma'akum wa la nuti'u fikum ahadan abada wa in qutiltum lanansurannakum. Sai Allah ya ce wallahu yashhadu innahum lakadhibun la in ukhriju la yakhrujuna ma'ahum, har izuwa ƙarshe. Babban abin lura shine Allah sai ya ce ƴan uwan kafirai ne. Alam tara ila alladhina nafaqu yaquluna li ikhwanihim alladhina kafaru min ahli alkitab. Yana daga cikin alamomin su izgili ga addini. Duk abin da ya danganci addini shine abin ba'a, shine abin wulakantarwa, shine abin izgili gare shi. To duk mutumin da ya yadda yana da wannan ɗabi'a, wallahi munafiki ne, kuma munafurcinsa babban munafurci ne na fita daga musulunci ne. Shine kamar yadda Allah madaukakin sarki ya gaya mana, wa idza khalau ila shayatinihim qalu inna ma'akum inna ma nahnu mustahzi'un. Da kansu suke cewa izgili muke wa musulmi, ma'ana abin da muke gaya musu ba gaskiya ba ne ba, ba da gaske muke ba, tsokanar su muke yi, ba'a muke musu, habaici muke musu. Kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa a cikin ayoyin suratul Tauba, yahdharu almunafiquna an tunazzala alaihim suratun tunabbi'uhum bima fi qulubihim qul istahzi'u inna Allaha mukhrijum ma tahdharun wa la in sa'altahum la yaqulunna inna ma kunna nakhudu wa nal'ab qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum in na'fu an ta'ifatin minkum nu'adhib ta'ifatan bi annahum kanu mujrimin. Abdullahi dan Mas'ud yana faɗa a hadisin da Imam Bukhari ya rawaito, ya ce sanadin saukar ita wannan ayar, munafikai ne suka ja daga suke wa Annabi ba'a da sahabbai.
Suna cewa ma ra'ayna misla qurra'ina haula argaba butunan wa akdhuba alsunan wa ajbana inda liqa. Kun gansu sai manyan manyan ciki, sai kaza sai kaza, wai annabi suke gaya da sahabbai. To shine Allah madaukakin sarki ya ce in ka gaya musu abin da suke, za su ce ai da wasa ne. To bakin rijiya ba wajen wasan makaho ba ne. Ba a wasa da addini. Wasa da addini kafirci ne. Abin da ake nufi da wasa da addini, ka zagi gemu, zagin addini ne. Ka zagi ɗage wando, zagin addini ne. Domin da gemu da ɗage wando umarnin waye? Allah. Duk annabawan Allah suna da gemu. In kwa kana da mutunci, abin da aka ce annabi yana da shi ya fi ƙarfin zagi a wajenka. To da haka izgili ga addini yana daga cikin alamomi na munafurci wanda yake na aƙida. Shi yasa ba za ka taɓa ganin musulmi yana burge masu irin wannan aƙida ta munafurci ba. Kullun su arne shine abokinsu, arne shi ya iya. Shine Allah ya ce allazina yalmizuna almutawwi'ina minal mu'minina fi sadaqat wallazina la yajiduna illa juhdahum fayaskharuna minhum sakhira Allahu minhum wa minhum man yalmizuka fi sadaqat fa in u'tu minha radu wa in lam yu'tu minha idha hum yasqatun wa minhum allazina yu'dhuna an-nabiyya wa yaquluna huwa udhun. Da ire-iren wannan su kullum musulmi ne bai iya ba, musulmai ba su waye ba, musulmai daƙiƙai ne, musulmai kaza, amma ko bai fito ya faɗa ba yana nufin arna sun waye. To wannan shi yasa ake ce musu ƴan daɗi arna, ƴan arna sun iya. To sannan ga su da ji da isa, su in ba su ba ba wanda ya iya. Tazkiyatun nafsi, alam tara ila allazina yuzakkuna anfusahum balillahu yuzakki man yasha wala yuzlamuna fatila. Ga su da riya, kullun su mutane su gani ba wai Allah ya gani ba. Wa idza qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nasa wala yadhkuruna Allah illa qalila. To da ire-iren waɗannan, uwa uba san a yaɗa alfasha a cikin al'umma. Idan aka yi wata barna mai wa'azi ya taso zai dan me zaka matsa musu, a bar mutane su wala. Innal ladhina yuhibbuna an tashi alfahishatu fil ladhina amanu. Wannan ayar ta sauka ne game da munafikan da suka zargi Aisha, suke ta yada abin a cikin gari. Ubangiji madaukakin sarki ya tona asirin su, ya fallasa su dan a gane. To sannan ya ƴan uwa masu albarka, yana daga cikin miyagun aƙidu da ake bazawa a yanzu, wanda akan ta zan tsaya, shine magana ta haɗin kai. Haɗin kai. Wannan magana ta haɗin kai da kuke jin ana faɗarta, wata mummuna aƙida ce kuma tana da asali tuntuni. Asali kafiran Makka ne suka fara taso da ita, kuma manufarsu shine don su daƙile da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Suka zo suka ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka daina faɗar cewa gumakanmu suna kan kuskure, abin da muke ba daidai ba ne. In ya so a zo a yi haɗin gwiwa, mu bauta wa Allahnka shekara ɗaya, a bauta wa namu ma shekara ɗaya. Ka ƙyala namu mu ƙyala naka. To shine Allah madaukakin sarki ce waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a waddu law tudhinu fayudhinun. Abinda suke so ka bar nasu su bar, ka bar naka su bar nasu. To su daman ba komai suke yi ba. Misali na hankali yadda zaka gane. Yanzu muna cikin taro a masallacin nan, mun zo da wayoyinmu a aljihunmu, mun zo da takalmanmu, mun zo da ababen hawanmu duk a waje. Ihtimali zai iya yiwuwa akwai wanda ya zo ne don ya saci wayan mutane. Zai iya yiwuwa akwai wanda ya zo ne don ya saci takalman mutane. Zai iya yiwuwa akwai wanda ya zo ne da nira in ya samu dama ya saci abin hawan mutane. To kaga in mun san haka, mu da muke zaune a gaban ku, abin da ya kamata mu ce da ku shine kowa ya kula da aljihunsa, kowa ya kula da takalminsa, kowa ya kula da motarsa. To amma da muna zaune kawai sai wani ya tashi ya ce ya ƴan uwa, duk mu ƴan uwa ne, ba maganar a ce wani ai caje, ba magana in kana ba zargi. Me ake nufi? Wai kura ce ake so a kama ta a irin hikayen nan ta yara. Kura kullum tana wucewa ta hanya, sai ran nan yara suka haƙa wa kura rami, sai suka shimfiɗa tabarma, sai suka baza ƙasa. To abinka da yaro, kura ta taho tinkis tinkis za ta wuce ta faɗa rami a kama ta. To amma sai ya ƙagu, ya ga tafiyar yau ba ta yi masa sauri ba, sai ce kura taho taho ba rami. Sai kura ta ce to ba rami, me ya kawo rami? Sai kura ta juya.
To fa wannan shine abin da yake faruwa. Maha'intan mutane ne, mayaudara, waɗanda suka ƙullo wata mummunan manufa, suna so su ha'inci al'ummar musulmi, sai suke so a yi shiru a daina wa'azi don su samu damar baza hajarsu da ha'intar al'umma da cutar al'umma. Wannan kuma ƙarya ne. Ubangiji ya riga ya gaya mana alherin wannan al'ummar yana cikin umarni da kyakkyawa da hani gaburan mummuna. Ku gane, Allah bai ce kar a rarraba ba. Abinda Allah subhanahu wata'ala ya ce shine kar a bar gaskiya. Akwai bambanci tsakanin mu rabu da kai da kuma mu bar gaskiya. Barin gaskiya shine laifi, amma rabuwa dole ce. Wala yazaluna mukhtalifin. Dole mutane za su rabu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin Abu Huraira ya ce Yahudu sun rabu kaso 72, Nasara sun rabu kaso da 72, wancan da ɗaya. Sai ce al'umma ta kuma za ta rabu kaso 73. Haka rabuwa ba makawa. Amma abin da annabi ya ce, sai da sahabbai suka tambaye shi suwaye akan gaskiya, bayan ya ce dukkan su ƴan wuta ne sai ƙwaya ɗaya, sai suka ce suwaye? Sai ce waɗanda suke kan abin da nake ni da sahabbaina. Ashe kenan rabuwa babu makawa, amma riƙo da gaskiya shine daidai. Kuma manzo Allah ya ce fa innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kathira, amma sai ya ce me? Fa alaikum bi sunnati. To wai yanzu da wancanan ka yake cewa a zo a haɗa kai akan me? Ubangiji ya ce a gaya wa Yahudawa in za a haɗa kai ga ƙa'ida. Qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wala nushrika bihi shay'a wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah fa in tawallaw faqulu ashhadu bi anna muslimun. In kun ce a haɗa kai, to ga ka'idar haɗuwar kai. In an yadda Allah shi kaɗai ne abin bauta, Ƙur'ani shi kaɗai ne abin bi, manzo Allah shi kaɗai ne jagora, sunnarsa ita kaɗai ce mai bayyana Ƙur'ani yadda za a aiki da shi, babu laifi. Alal aini war ra'as, madalla. Amma in ba haka ba, to Allah da kansa ya ce mu bi tafarkin Ibrahim a raba gari. Kad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim wallazina ma'ahu idh qalu liqaumihim inna bura'a'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillah kafarna bikum wa ba da bainana wa bainakum al'adawatu wal baghdha'u abadan hatta tu'minu billahi wahdahu. To abin tambaya, wanda ya ce mu mu aje tauhidi shi ya zo da shirka, mu mu yadda da sahabbai shi ya zage su, mu mu ce Allah ɗaya ne wasu su ce kowa Allah ne, kuma a zo a haɗa kai. In mun ce a'a mun raba kai, abin tambaya shine Annabi Ibrahim ma mai raba kai ne? Wannan shine sharaɗin da Annabi Ibrahim ya gaya wa mutanensa. In dai kuna so a haɗa kai ba haɗin baki ba, to wannan shine. Ko da Allah ya ce mu haɗa kai sai ya ce bi hablillahi wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Amma wani ya ce Qur'ani bai cika ba, wani ya ce Qur'anin nan ma an rarrage wasu ayoyi. Mu a aqidar musulunci Qur'ani la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. A aqidar mu ta musulunci inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Amma mu yadda cewa Qur'ani an yi rage ko an yi daɗi a cikin sa, kuma ka ce a abin da kawai Allah ya ce fa in kazzabuka fa qul li amali wa lakum amalukum antum bari'una mimma a'mal wa ana bari'un mimma ta'malun. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum abiduna ma a'budu wala ana abidun ma abadtum wala antum abiduna ma a'budu lakum dinukum waliya din. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisantata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barakallahu fikum.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Muna yi wa Allah ta'ala godiya. Jawabi ya fito face face a fili. Duk wanda yake jin harshen Hausa, ina ga malam ya yi iya ƙoƙari, Allah ya saka masa alkhairi wajen bayyana makasudi na wannan lecture din. Waɗannan abubuwa duk da cewa suna da yawa, ya yi tsokaci akan muhimmai daga ciki. Kuma waɗannan abubuwa kamar yadda na faɗi suke trending yanzu. Duk inda ka bi wannan harka ta zamani, social media, duk inda ka taɓa nan za ka ga wannan, nan ka ga wannan, nan duk abin da yake gudana kenan. Kuma tabbas kamar yadda na faɗi, al'umma tana buƙatar a faɗakar da ita, ba wai iya wannan ba, akai akai, domin waɗannan mutane Shaidanu su ba sa gajiya da wannan aiki na ƙoƙarin kawo cikas ga addinin musulunci. Allah ya saka wa malam da alkhairi, kuma Allah ya sa mun fahimta, ya ba mu ikon aiki da abin da ya karantar da mu. Saboda ba za mu tsawaita lokaci ba, wanda zai gabatar da taliki cikon wannan lecture din shine malaminmu Sheikh Abdulkadir Ismail. Allah ya kara masa lafiya. Saboda lokaci zan mika masa abin magana kai tsaye domin ya gabatar da jawabi.
Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hakika malam yayi wato bayanai akan waɗannan aƙidoji baƙaƙe waɗanda suke shigowa. A cikin bayanin da shugaban zama ya yi bayani, akwai abubuwa guda uku da ya yi bayani waɗanda su ne kamar wato bututun yaɗa waɗannan abubuwan, kuma yana da kyau ya zamanto an bayyana su, saboda mutum zai yi tunanin cewa sai ya je wajen waɗancan sannan zai same su, amma alhalin bututun yanzu an riga an sadar da shi zuwa gidajenmu, zuwa wajen aikinmu, har zuwa aljihunanmu da duk inda muke yawo. Kuma wannan yana da muhimmanci sosai ya zamanto an san wannan al'amari, domin Ubangiji subhanahu wata'ala kamar yadda ya gaya mana, wa kadhalika nufassilu al-ayati wa litastabina sabilul mujrimin. Mutum sai ya san hanyar batattu sannan zai iya kaucewa fadawa wannan hanyar. Hanyoyi guda biyu ne, akwai hanyoyin mutanen kirki, akwai hanyoyin batattu waɗanda suke mujrimai, waɗanda su burinsu ko dai su yaɗa barna ko kuma su kau da mu gaba ɗaya mu tashi daga kan aƙidar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo da su. Yasa Hudhaifa ibn al-Yaman ya kasance yana tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan sharri, kuntu as'aluhu kan nasu yas'aluhu anil khair wa kuntu as'aluhu anil sharri makhafata an yudrikani ko an aqa fi, kar ya zamanto mutum ya je ya fada. To daga cikin waɗannan wato bututun wanda zan yi magana a kansu a gurguje ba tare da tsawaita ba, duba da cewa lokaci ya ja, wato mafi girman inda ake yada duk waɗannan abubuwa da al-ibrahimiyya da aka faɗa, ko kuma atheism wanda misali shine inkarin Allah, ko kuma bayyana cewa komai Allah ne, wanda shine asalin wahdatul wujud da aka kashe Hallaj akai, wanda kuma ya ci gaba kuma ake caccanza mar sunaye da waɗansu abubuwan wahdatul wujud. Wani fa kowa Allah ne, kai ma Allah ne, shi ma Allah ne, kai komai ma, wa mal kalbu wal khinziru illa ilahuna wa Allahu illa rahibun fil kanisati, wanda Ibn al-Arabi ya faɗa tun da duk abu ɗaya ne, ba canza suke ba misali. To waɗannan abubuwan suna nan ana yaɗawa kuma a cikin gidajen. Shi yasa ɗaya daga cikin ihsa'iyya, a ɗaya daga cikin hanyoyin da ake bi shine ihsa'iyyar da 'yan uwa suka yi shekara 7 ko 10 baya akan ɗaya daga cikin tashoshi wadda take nuna fina-finai. Wannan fina-finan da Larabci yawanci ake yi, ko kuma na Turanci wanda ake yin dablaja, manufa ana sa subtitle na Larabci, shine a rana ɗaya idan aka wuni, tunda wuni ake ana yin fim, wuni ake tun safe har dare ana yin waɗannan fim ɗin, a rana ɗaya akan zagi Allah, akan zagi Allah, wanda yawanci ana ji kawai, yawanci a wannan mutum ba kula ake ba ne, amma yawancin fina-finai da ake ji na Turanci da wuya ka yi ka wuce ba a zagi Allah ba. To a wannan zagin Allah suka ce an ƙirga a rana ɗaya kawai za ga cewa an ba a yi zagi ba, shi ne za ka samu so 100 kamar da 20 ko 100 da ana yaɗa shuzuz, wani fa yara ya zamanto an wato barna tsakanin mace da namiji, ko mace da mace, ko namiji da namiji a cikin waɗannan abubuwan. Wanda dalili kenan da yasa dole idan kana maganar yadda baƙin al'adu ko baƙaƙen aƙidu suke shigowa, dole sai ka yi maganar wato fina-finai da kuma fina-finai masu dogon zango. Fina-finai masu dogon zango waɗannan suna ɗaya daga cikin hanyoyin da ake tashin musulmi ba tare da ya ankara ba, ba tare da ya ankara ba ya zamanto ya faɗa wannan. Akwai ƙa'ida da suke faɗa a cikin wato yanayin yadda ake yaɗawa.
Slow but sure, a hankali amma tabbas sai mutum an ɗauke shi daga kan yanayin yadda yake. Bari ba da misali, wanda misali nan na yawan bayarwa, da ba yawan ba sauraron su nake ba, amma akwai ɗan uwa da ya bibiyi waɗannan wato shiri mai dogon zango wanda aka yi shi da Hausa, aka yi shi da Hausa, aka nuno gidajen aure guda huɗu. Gidajen aure ne guda huɗu. Waɗansu da yawa da suke bibiya da an faɗa za ga cewa za su faɗa, ba lallai in ambaci sunan abin nan ɗin ba. Gidajen aure ne guda biyu, wataƙila ɗaya makaho ne a cikin gidan, a'a wani ɗaya wani surkududu ne wawa bai sani ba matarsa ce take juya shi, a'a wani kuma mata biyu ne a gidan kullum bala'i da faɗa da waɗansu abubuwan, wani kuma yana nan amma bai san manufarsa ba. Wannan fim ɗin an yi shi, kuma yawanci mata da maza da yawa a cikin gidaje sun an bari sun kalli waɗannan fim ɗin. Amma idan mutum ya kalla, mecece manufar wannan abun, kuma wadda manufar ta fara bayyana, wanda a ɗaya daga cikin kafofin shine social media wanda malam ya yi magana, wanda ɗaya ne daga cikin hanyoyin da ake yada waɗannan barnar, shine zaka ga cewa duk gidajen guda huɗu gidajen aure ne, amma duk gidajen auren ba inda zaka ce kana fatan ka yi aure ka samu irin wannan gida, saboda ɗayan shashanci, ɗayan kuma masifa da tashin hankali, ɗayan kaza, ɗayan kaza. Duk gidajen guda huɗu a haka aka tsara fim ɗin, kuma a haka aka yi wannan dogon zangon, kuma a haka mutane suka bibiye shi a ɗaya daga cikin manya-manyan kafafen wato yaɗa waɗannan fim ɗin, wanda da yawa waɗansu sun san wannan fim ɗin har aka gama aka yi, wanda wannan shine ya janyo cewa bayan an yi wannan fim ɗin an gama, shine aka tada wannan zancen cewa is marriage an achievement? Wato dan an yi aure to wata tsiya ce, dan an yi aure me aure kuma, wanda shine ya janyo yanzu waɗansu suke ganin cewa auren nan dai kawai dan mutane suna yi amma ba lalle ba ne. Wanda da yawa daga cikin yaranmu ba mamaki nan da shekara 20, wato canjin generation tun da shekara 20 ne, ya za a iya samun waɗanda za su taso su rinka yaƙar wannan al'amari na aure, wanda kamar yadda ya zamanto ya faru. Kuma wani yana mamakin cewa wannan abin ba zai zo mana ba, already ya riga ya yi nisa a tsakanin mutane da yawa. Kuma dalilin da ya sa ake magana kenan, sai ka ji wannan unguwar kai zawarawa yanzu sun yawa, kai sakin aure ya yi yawa, kai matsalolin aure sun yawa. Daga ina ne? Daga wannan ne slow but sure din. Manufa tabbas wannan abin zai ji, kuma sabilul mujrimin ne, kuma wanda suka ɗauka dama abin da suke so su isar kenan akan waɗannan abubuwa. Saboda haka al-musalsalatul ibahiyya din, waɗannan musalsalat, akwai abubuwa da ake kira subliminal messages. Kai yayin da kake kallo daban, amma akwai sako da ake bayarwa, wani lokaci baya kaiwa sakan 5 an ba da wannan saƙon, saƙon ya isa, kuma an riga an ruguza maka abin da ake so a isar maka. Kuma ‘ya'yanka tuni sun tashi daga kan wannan abin, kana tunanin baka gani ba, amma a wannan ka'idar wato mutum ya riga ya gani. Dalili kenan idan muna so, a cikin lakcoci da aka yi a baya an yi maganar wato yawaitar dabanci, yaɗuwar zina da waɗannan abubuwan. In kana son ya zamanto ka kau da waɗannan abubuwan, sai ka tashe shi. Ina ba da labarin lokacin da Hitler ake maganar lokacin da ya fara wato uzura wa Yahudawa kafin a zo a yaƙin duniya na farko. Sai aka ce mar yana son ya yaƙi ya zamanto sun zamanto Germany su ne sama. Sai aka ce mar sai ya yi abubuwa guda, sai ya hana karuwanci, sai ya hana wato yaɗa wato barna. To babban abin da zai yi shine ya haɗa lokacin fina-finai sun fara fitowa da waɗannan wasan kwaikwayo da waɗannan da'ara ɗin. To sai zamanto waɗannan su ne manya-manyan abubuwan da ya zamanto ya yi. Nan da nan sai Germany sai suka zamanto jarumai, suna karatu, suna yi waye. Da idan za a yi maka maganar abin da ya fi kwari sai a ce ai wannan ɗan Germany ne. Wannan mota ce za a yi maka magana sai a ce maka mota ɗan Germany ne. In furnitures ne za a yi magana sai a ce maka wannan furnitures ɗin na Germany ne. Saboda sun riga sun cire waɗannan abubuwan sai suka zama abin da suka zama. To amma a yanzu wannan bututun waɗannan abin da malam ya faɗa da ƙari akan waɗannan baƙin aƙidin, za ga cewa ta nan suke shiga. Saboda babu wani daga ciki wanda zai zo ya kalli wasan wato ko fim ko kuma mai dogon zango ne wanda ake cewa series, ko kuma wanda ya zamanto mai gajeren zango ne guda ɗaya wanda za a gani, ya zamanto kaga jarumin ba jarumi ba ne, yana karkashe mutane, yana bubbuge mutane, ya zamanto ya burge ka, sai ga wannan fim ɗin ba zai burge ka. To idan ya zamanto kai ma da girman ka bai burge ka ba, to ɗanka ma ba zai burge shi ba. To ɗan sai ya zamanto ya taso da tunanin shajini, manufa kai ai in kana son ka zamanto jarumi to sai ka yi irin wannan ɓarnar. Waɗanda suke kallon irin su Bahubali, su waɗannan abubuwan duk gaba ɗaya yara sun riga sun taso a kansu.
Shi yasa da wannan wato ɗan sandan ya zo nan, kake mamakin yadda aka sa mar suna, nan da nan sai aka ce mar Singam, saboda dai yawanci sun san shi. Me yake dabanci ne da cewa eh zai zo zai yaƙi kaza, zai waɗansu abubuwan, sai zamanto wato gwani ne a waɗannan abubuwan. Ko kuma ya zamanto an yi fim ɗin soyayya, kaga cewa soyayyan nan ba a bijire ba, ba a bijire ba, ka ce wannan fim ɗin ya burge ka. Wataƙila an bijire wa iyaye ko an bijire wa al'ada, ya za yi an zo an takura mana, wataƙila wannan su ga ƙabilar kaza ce da ƙabilar kaza, ya za a yi a keta wannan alfarmar, wannan addini kaza ne da addini kaza. Wanda ɗaya daga cikin wanta interracial abin da marriage da ake faɗa, manufa daga wannan, daga ina, daga ina ɗin, babban abin da ake ƙoƙarin a yi shine ya za a narkar da addini, wanda ɗaya daga ciki ko hanyar Ibrahimiyya ɗin, ko kuma ta hanyar cewa kaga wannan addinin fa wani abu ne daban, amma soyayya tana sama da komai, tana sama da addini, ya zamanto duk waɗannan abubuwan an ƙyale su. Waɗannan abubuwan sun riga sun shigo da yawa, inda za ku tambayi 'ya'yan waɗansu daga cikin manya waɗanda ko suka yi boko ko suka yi waye, tuni waɗansu sun yi nisa a cikin waɗannan, waɗansu sun tura 'ya'yansu waje ba su dawo ba, saboda sun riga sun auri waɗannan, wannan tunanin ya riga ya shige su. Saboda haka wato waɗannan kafofin sadarwar suna da wato suna ba da gudunmawa mai yawa. Daga ciki idan aka dawo ta social media, wanda social media yawanci da wuya ka da gida ko kuma mutane waɗanda ba sa cikin social media. To wannan social media ɗin kullum idan ka shiga, kun san tambaya ce guda ɗaya: nawa kake biya idan zaka yi rijista da Facebook? Nawa kake biya idan zaka yi rijista da Instagram? Nawa kake biya idan zaka biya Twitter? Kaga babu, saboda kai ne kuɗin, kai ka biya kanka ka zamanto ka shiga. To shikenan, abinda ake so za a yi amfani da kai kuma za a ci riba da kai. In ba ka maka tambaya, me zai sa Zuga bai ce zamanto mai kuɗi? Idan ba a biyan sa kuɗi, ta ina yake samun kuɗi? Ta kai ne da kake zamantowa kana bibiyar wannan shafin, kake bibiyar wannan. Kuma har wani ma idan ya zamanto followers ɗinsa sun zamanto sun yawa, ya kai 100,000 ko 200,000 ko dubu, ana biyan sa kuɗi, ta ina ke samun kuɗin? Kai dai da kake mar like, kake following ɗinsa, kana biyan wani kuɗi? Ba abin da kake biya. Amma ya aka yi shi ake biyan sa kuɗi? Saboda akwai manufar da ake so a kanka, wanda kai ne product ɗin. A lokacin da kake tunanin cewa kai baka sai komai ba, a'a, kai ne product ɗin, kai ake sayarwa, kuma kana sayuwa, kuma kai nisa a cikin waɗannan al'amura. Saboda haka sai mutum ya waɗannan bakin al'aƙidu ne kuma sun riga sun shigo kuma suna yaɗuwa a cikinmu. Mutum yana tunanin media ba komai ba ne, tuni waɗansu riga sun zamanto an rarake abubuwa da yawa. Saboda daga ƙarshe wato ɓangaren wato tattalin arziki zai shigo, ba wai kawai sayan data ba. Waɗansu suna tunanin wai suna biya da data. Data ba abin da ya haɗa shi da Zuga wannan abun MTN ne ko Airtel ko waɗansu abubuwan, amma kai ɗin kai ne product. Shi yasa idan mutum misali yana yin TikTok, idan mutum yana yin TikTok, kana kallon wani abu, misali idan ka kalli rawa na wata, kana kafin ka gama guda biyar ko huɗu sun zo suna jiran ka shige shigen wannan, saboda akwai algorithm da yake binka, wanda ake kira algorithm. Wannan algorithm din, lokacin da kake yi kai kana tunanin ba a bibiyar ka, ana bibiyar ka, an san ka, an san me kake tunani. Daga nan algorithm ɗinka sai zamanto irin wannan. Shi yasa ƙasashen da suka san abin da suke datse waɗannan abubuwan suke, musamman kamar ƙasar China. A lokacin da Donald Trump ya fara, lokacin yana shugaban ƙasa, mun san yayi ƙoƙarin ya hana waɗannan TikTok ɗin su shigo ƙasarsa America. America ba wanda akwai yancin yin kowane irin shirme, amma yana ganin cewa barna ce za ta zo ta zamanto ta shigo cikin waɗannan abubuwan. To wannan social media ɗin, waɗannan duk abubuwan da aka faɗa akwai su. Mazagin Allah, misali akwai ARNA, na jin waɗansu sun san su, Association of Rational Nigerian Atheists, wanda sunan su kenan ARNA. ARNA haka suke kiran kansu. Suna da kuma website, kuma suna yaɗawa. Waɗansu shige da rigar musulunci su shigo cikin ku su yayyaɗa. Waɗansu sunayen su ba ɓoyayyu ba ne, ba ɓoyayyu ba ne, ba zan ambace su ba saboda kar wani ya je bibiye su, amma wanda yake bibiya ya sani kan cewa ga yanda ake yi. Wannan social media ɗin sai ya zamanto hanya ce ta yaɗa wannan aƙidar, kuma akwai yara da yawa waɗanda suka zamanto tuni sun yi nisa. Shi yasa lokacin da BBC suka yi wannan documentary ɗin nasu wanda suka yada Undercover Atheist, wanda wato yaranmu ne musulmi Hausawa, waɗansu da yawa 'yan Kano ne aka yi hira da su, sun ce ba su yarda da Allah ba, amma iyayensu ba su sani ba, kawai dai in an zo sun ga dama su tafi sallah. Akwai wanda yake ban labarin ɗaya daga cikin yaran Wanda yake wato ƙalubalantar iyayensa, haba shi a ɗan sassauta marmara, wane da wane da wane da wane murna suka yi da biki na cewa sun shekara ba su kalli gabas ba, su yi kuma 'ya'yan musulmi ne, iyayensu kuma irin masu ma kishin addini, amma kuma ba ruwansu da waɗannan abubuwan. A ina suka koya? A waɗannan wato media sun social media da waɗannan abubuwan. Saboda haka da fina-finai, social media suna koyar da waɗannan abubuwan kuma suna yaɗawa a ciki. Shi yasa yanzu misali kakkai mamaki, ɗaya daga cikin aƙidu misali wadda take ake ta ƙoƙarin ƙarfafarta shine inkarin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan tana dan idan ka ruguza hadisi, to kuma alqur'ani sai kai yanda kaga dama, ka fassara yanda kaga dama, ka zama mutum ya zama mulhidi yanda ya ga dama. To waɗannan kaga yanzu har a ina jin a satin nan da ya wuce suka yi lancin ɗin gidan talabijin ɗinsu. Saboda za su yi lancin ɗin gidan talabijin? Saboda za su ci gaba da yaɗa waɗannan abubuwan, saboda wannan midiya ɗin shine hanyar da zai zamanto wani zai ce bari ɗan duba in gani. To daga wannan dubawar ita shubha, kamar yadda Imam Malik yake cewa ne, idan an faɗa da wuya ta fita, idan an faɗa da wuya ta fita, to waɗannan shubohin sai su shigo. A watakila wani ɗanka ne bai ankara ba, ya je ya buɗe, ya ji, ya saurara, tuni baka sani ba ɗanka yana kallon ka kawai, baka san abin da kake ba, kana ka yarda da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai bayan yin tafiya ta yi tafiya shekara 10, sai ka zo ka gano cewa a bai yarda da wannan abu, kai tunanin dawo da shi ba zai dawo. Wannan kafofi ne da sai mutum ya sa ido, ya sa ido a cikin waɗannan wato abubuwan. Wataƙila ɗaya daga cikin inda ake yaɗa waɗannan abubuwan su ne wato ƙungiyoyi waɗanda baƙin ƙungiyoyi da suke shigowa. Za su shigo da kuɗaɗe masu yawa, musamman kuɗin mai lokacin da ya zamanto wato dala ta zo ta dagargaza kuɗin nan. Za ga 'yan kuɗaɗe ne kaɗan. ‘Yarka za ta zamanto tana zuwa ana watakila makaranta ne, a watakila wani ɗan taro ne, watakila wani abu, an ba ta 20,000. Ta ƙara zuwa an ba ta 20,000, wanda a garin gaba ɗaya wani da za a ce mar sai ya rinka sun rabu da matarsa, a ce zai ɗau nauyin wannan ɗan a wata ya rinka ba da 3,000, ƙaura zai ya bar garin. Akwai ƙauyuka da yawa in kana tambayar alƙalai za su gaya maka haka. Akan 3,000 zai iya barin garin, saboda ba zai iya samun 3,000 a wata. Amma ‘yarka sai ya ganta 20,000, an ba ta ATM, wani watan ya zo shi kenan sai ta je ɓurin alert, sai ta je ta ƙara zaruwa. Wannan kake tunanin cewa akwai abin da za a gaya mata take. Kuma yawanci mata ake yi wa. To waɗannan matan sai ya zamanto baka ankara ba, kai ka kai yarka makaranta, kafin ta fito ta zama wata aba daban, kuma ta yi nisa a cikin waɗansu abubuwa. To wannan dalilin kuma a cikin abubuwan da suke gani wanda ake yaɗawa da wannan algorithm ɗin da za a koya wa yara a hankali a hankali, sai ga cewa baka ankara baka zo. Ka je ɗaya daga cikin garuruwa nan cikin Bauchi, akwai masarauta da ake cewa masarautar Bura. Sai muke hira da sarkin Bura akan irin yadda social media, sai ce sun kama wani yaro, yaron nan bai fi shekara 12 ba, amma abin da yake yi, yaron nan gay ne, yara yake lalatawa masa. Aka kama shi, aka ce kai yaro wa ya koya maka? Ya ce shi ba wanda ya koya maka. Ya aka yi? Ce gani yayi a waya. Da ya gani a waya sai ya fara kwatanta wa yara. Kafin ga ankara yara da yawa ƙanana irinsa irinsa shekara 11, 12, 13 sun lalace a waɗannan abubuwa. Kuma a nan garin waɗansu, saboda wani lokaci in aka faɗi wani wani malami yake faɗa ne, Allah ya ji kan mahaifin babanmu Malam Ibrahim Abubakar Ramadan, wata rana ya taɓa yin huɗuba a masallacinsa, nan masallacin Sharaɗa, sai bayanin illar sihiri da yadda ake yin sihiri da yadda ake kirɓa yara a cikin abin nan turmi da waɗannan abubuwan da yadda ake kuɗi. Bayan ya sauko daga huɗubar, sai wani mutum ya zo ya ce, akramakallah, wannan ɗan bayanin da kai na batuta ɗin nan, Allah ko za a sake maimaita min in ji ya yake. Sai ce haba, an ga ya ce akramakallah, da Allah a taimaka min aiki yadda ake. Ya ce me za ka yi? Ya ce akramakallah, na ɗan so ɗan gwada ni, amma kuma ina yi so da insha Allah zan tuba. To dalilin da yasa kenan wani lokaci ba wai mutum bai san page ɗin ba, amma ba za mu faɗa ba, saboda wani sai ya je garin karambani ya shiga, yana shiga shi kenan.
Shi yasa har kalmomi da ake amfani da su, mata waɗanda suke harkar maɗugo akwai kalmomi da suke amfani da su, akwai maza kalmomin da suke amfani da su. Kuma idan bikin sallah da yake wucewa ɗin nan, da ka san mutum ya san page ɗinsu, kawai za su aika ne su ce to gashi nan za mu shigo Kano, waɗansu ga waje za su shigo, za ko mu yi haɗuwa, wanda yake da interest akan kaza ya ajiye lamba. Wallahi sai ka ga lambobi ne zirr suna ta abin. Akwai waɗanda mata da maza, akwai maza da maza, akwai mata da mata. Kuma da wannan social media ɗin ake amfani da shi. Amma kai kana tunanin ka sai waya ka ba ɗanka, ai kai alhamdulillah kana kula, baka da wannan child monitor lock ɗin, baka da shi. Da yawa man an ce musu ya ake bibiyar ya zamanto duk abin da ɗanka yake yi a waya kana iya gani a wayarka, yawanci ba san app ba sani ba. Amma ya saya ya bayar, ai insha Allah za mu rinka sa ido. Ta ya za ka iya sa ido a cikin waɗannan abubuwa? Saboda haka waɗannan aƙidun gudun cewa kar mutum ya wayi gari cewa ɗansa ya riga ya tafi, to sai ya zamanto mutum ya kula da waɗannan abubuwan. Wato ɗaya daga ciki akwai wani malami da yake faɗa wanda muna sa ran Allah ya sa ya tuba. Wato inkarin waɗannan abubuwan, inkarin hadisai da kuma yaɗa waɗannan ɓarnar, mutum baya tafiya haka kawai, sai Allah ya nuna mana cewa ishara a kansa. Haka ɗaya daga cikin manyan waɗanda suke wato irin yaɗa cewa wato duk abubuwan thawabit, abubuwa da suke tabbatattu na musulunci ya taɓa su, akwai Wasim Yusuf. Waɗanda suke bibiyar karatu za ga sun san Wasim Yusuf. Wasim wanda yake wanda aka ɗau nauyinsa yana nan a ƙasar Dubai, ƙasar Dubai yana nan yana yaɗa waɗannan abubuwan. Kwasan kwanan nan in ya kamu da kyansa. Kuma ka'ida ce da Imam al-Bukhari yana da addu'o'i da ya akan abin nan, saboda yana daga cikin inda aka fi attacking Imam al-Bukhari. Ya kamu da kyansa dududu a cikin azumin nan ya sanar cewa an yi diagnosis ɗinsa yana da kyansa, ya tabbata. Muna fatan Allah ya bashi lafiya ya tuba, ya zai warware abubuwan da yi. Amma dai irin su ba sa tafiya lafiya lafiya, ba sa tafiya lafiya. Saboda haka idan mutum yana bibiyar su yana ji kwanan nan a cikin misali a cikin wannan aƙidun wanda suke bibiyar social media ko suke bibiyar waɗansu malaman, Ali Juma'a an ga abin da ya yi. Ta yi kawai ba musulmi kaɗai ba ne za su shiga aljanna. Ta yi ba musulmi kaɗai ba ne, har wanda ba musulmi ba za su shiga aljanna. Wanda abin ya janyo hayaniya sosai. Ɗaya daga cikin malaman Azhar kuma an samu waɗanda suka faɗi waɗannan abubuwa. Saboda haka waɗannan kafofin ta nan ake yaɗawa. Kafin ka ankara abin da aka yi yau a wata ƙasa mai nisa, wannan abin ya riga ya zo mana. Saboda haka misali waɗannan ƙur'aniyun waɗanda suke yaɗa cewa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba daidai ba ne, wanda su ma suna da kafofinsu, suna shiga cikin al'umma, suna yaɗawa ta cikin waɗannan abubuwan. Wani abin da zai baka mamaki shine kar ka yi zaton cewa waɗanda suke wasan kwaikwayo ba sa yaɗa irin waɗannan abubuwa. Ai dalilin da yasa yanzu aka fara kawo ayoyi kenan. Kaga an karanta ayar ba daidai ba, kana tunanin wai cewa wai ba sani ba ne suka karanta ba daidai ba. A dan a nuna maka cewa kawai za a iya istihza'i ne ga addini, a yi wa addini izgilanci, an karanta ba daidai ba. Sai me? Ai a ka'idar fim idan an zo ai ana wanda da ko producer zai bibiya dan ya ga cewa ba yi kuskure ba. Amma ana sani za a bari a haka din saboda me? Dan a nuna maka cewa za mu iya wulaƙanta. Wannan shine ɗaya daga cikin istihza. Wala billahi wa ayati wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Waɗannan babu wani uzuri, kai ne kake tunanin cewa wai bai sai a'a a nan garin musulmi bai tambaya ba zai. Shi yasa ɗaya daga cikin su wanda yayi, akwai wanda yayi sallah a harami ma yayi sallah, yayi karatu ba daidai ba. Wannan suna jin sun gan shi. Yayi karatu ba daidai ba, yayi addu'a ba daidai ba. Da aka tambaye shi aka hirar, yana cewa fa yana sani mutane ne kawai, ai ya san abin da yake. Wani fa ina sane ne na juya sai me kuma. Haka dan mutum zai ɗauka kuma ya kwaikwaya. Bari ba da misali. A ɗaya daga cikin manya-manyan gidajen da aka fi bi, wanda yawancin gidaje suna kallon waɗannan abubuwa. Akwai katun da ake yi na yara, wanda ake tarihin manzon Allah. Yawwa, waɗanda suke bi. To ka koma ka ji tallan yanda ake yi. Tallan da ake yi sai aka yanko inda za mu muna bauta Hubal, muna kaza ɗin. Manufa inda kafircin yake nan ake yin talla. Kai kuma me ka firkewa yawanci idan ana yin fim? Ko yaro me zai karanta zai firkewa talla ɗin kafircin.
Kafircin, saboda haka a wannan kafircin za ga yara da yawa sun haddace waɗannan talla. Kuma kafirci ne irin ana girmama Hubal, ana ɗaukaka Hubal, wai saboda wai za a ce maka an yi kotun ɗin iya magana kafirin ne an zo an faɗa, alhalin ana sana aka yi wannan abu dan ya zamanto a yaɗa maka irin waɗannan abubuwan. To ka'ida a cikin waɗannan abubuwan suna da yawa, amma ina ganin wato tana iya wani lokacin ya zamanto shi ne lokacin da za a iya bayyana. Amma abu na farko gare kai wanda kake bibiya ko kake liking ko kake sharing ko kake taimakawa views ɗin yayi yawa, ka sani cewa Ubangiji subhanahu wata'ala ya gaya maka, yace wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakumun nar wama lakum min dunillahi min awliya thumma la tunsarun. Kada ka karkata ko yaya ne ko kai sharing, ko da da niyyar cewa kai kun ga waɗannan waɗansu, ko da wannan ne ka ga abin da kowa ne yayi, kai wannan sharing din, ai ka ƙara mar cewa ya ƙara samu waɗanda suka yi viewing ko waɗanda suka yi following ko kuma waɗanda ya zamanto sun yi sharing din waɗannan abubuwan, ko ba haka bane? Idan kai kara jigawa zama abin da za su zama. Saboda haka mutum ya kula sosai. Na biyu, wannan duk wanda yake yin istihza'i da addini baka da uzuri. Malam ya karanta kuma cikin suratul Tauba Ubangiji subhanahu wataala ya yi mana bayani, cikin suratul Nisa Ubangiji subhanahu wataala, ku je ku kai shi, ku je ku kai shi kabari, amma ba wani mutumin kirki da zai mar sallah. Dan wanda zai iya cewa to ai musulmi ne, mu zo mu yi musu sallah. Kun ga wanda ya zamanto a cikin wato makarantunmu, makarantun musamman makarantu na to kuma idan kai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dan ya zamanto darasi, ko da za ka yi mar istighfari ka nema mar gafara kai a gida, amma ba ka je mar sallah ba, ba za ka je mar sallah. Ta kai ga cewa ba tun a duniya suke nuna wa mutane. Hadisin Abdullahi ibn Mughaffal ba koyi ba ne, hadisin Abdullahi Ibn Umar. Abdullahi ibn Mughaffal mutum ne ya gani yana yin harba, ya sa dutse ya harba, ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana makocinsa ko dan uwansa. Bayan ya sai sake ganin sa, sai ya ce na gaya maka cewa manzon Allah ya hana shi ne kake la ukallimuka abada, ba ni ba kai har abada. Abdullahi dan Umar ya gaya wa ɗansa, ya ce la tamna'u ima Allahi masajid Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ne ya faɗa, ya ce mata sun nemi za su tafi masallaci kar ku hana su. To amma shi ɗan sai ya ga cewa irin lalacewa da aka yi, sai ya ce wallahi da namna a kunna, ai wallahi sai mun hana su. Sai ya ce maka manzo Allah ya faɗa kai kuma ka ce wallahi la ukallimuka abada. Shikenan ɗansa ne kuma ya daina mar magana. Sai me? To idan ya zamanto baka da wannan ka'idar mabda'in a rayuwarka misali na bin sunna, sai ya zamanto babu yanda zai zamanto baka taimaka waɗannan ba. Daga cikin rukuni zuwa gare su shine sayan kayan su. Sayan kayan su. Ai idan ya zamanto wani wanda ya shahara da fasikanci ko yaɗa fasikanci ko yaɗa ɓarna yayi talla ga waɗansu ma ko da ba irinsu ba ne, ko kuma ku gaba ɗaya ku ɗauka kan cewa kun daina abin da su, kun daina sayan kayan su. Saboda me? Saboda wane da kuka sa ɗin nan a ciki, ko shi waye a cikin celebrities. Shekarar da aka yi lockdown, shekara 3 ko 4 baya kenan. Wato wai dan nuna cewa wani lokaci wai sai ga wai arne ma ya nemi ya fi ka sanin wai manufarsa. Sai ya zamanto sai aka yi wani fim. Aka yi wani fim. Sunan, zan faɗi sunan fim ɗin saboda alhamdulillah ba za a same shi ba. Sunansa Cuties. Cute, manufa wato ɗan abu ɗan ƙanƙani mai ban sha'awa mai ban ƙaye shine. Sai aka kira fim ɗin Cuties. Manufa abu ababa ƙanana masu ban sha'awa. Na yara ne ƙanana 'yan mata. Duk shekara 11, 12. Sai suka yi irin abin da manya suke. Irin wanda ake a night club da waɗannan abubuwan da yin nuna jiki da waɗannan abubuwan. Wadda kuma ta zamanto ita ce actress ɗin, manufa wadda ta yi, musulma ce, 'yar Senegal. Musulma ce 'yar Senegal, wadda ta shirya fim ɗin asali ma Maimuna ɗin, ita ma 'yar Senegal ce, amma irin haifaffun Faransa ɗin na aka taso a Faransa. Aka bayyana abubuwa marasa kyau. To kun san a ƙa'idar Turawa suna da wani abu cewa yaɗa wa yara su koyar wato lalata suna ƙanana, suna jin zafin waɗannan, musamman waɗanda suke da iyaye. Sai zamanto sai aka yi wato ihtijaj, manufa aka fito aka yi ƙalubalanci wannan fim a Turai, gaba ɗaya Turai, gaba ɗayan Turai.
Wannan labarin yana nan a cikin mutum ya duba intanet abin nan ɗinsa. Dan iyakaci kawai iya abin da mutum ya gani ma za a ga cewa trailer ɗin abin da ya fito. A lokacin trailer ne, ba a saki fim ɗin, amma ana dab da za a saki fim. Sai zamanto sai suka ji abin bai musu daɗi ba. Kawai wannan zai koya, saboda akwai irin abubuwan da har mu ya riga ya shigo, yarinya ta ɗau abin nan ɗinta, ta ɗau gabanta, ta yi waye, ta ɗauka ta tura, irin waɗannan dai lalatan sosai, yara ƙanana 'yan shekara 11. Wannan Philadelphia ɗin manufa lalata da yara ko koya yara lalata, sai ya zamanto hankalinsu ya tashi. Sai tura suka ce wa Netflix, kamfanin fim ne waɗansu suna subscribing da su, Netflix, suka ce sai kun, su suka shirya fim, suka ce sai kun janye. Sai aka fara tattauna irin bari su ji yadda za su. A rana ɗaya kawai sai da aka samu fiye da mutum 250,000 sun cancelling ɗin subscription ɗinsu wato har abada. Wannan a ranar farko kenan da aka yi, suka ce sun daina, ba su ba Netflix. Kafin kuma ka ankara, kafin sati sai da ya zamanto mutane sun koma miliyoyi waɗanda sun ce ba mu ba Netflix, ba mu ba Netflix. Idan ya zamanto arni ya zamanto zai yi wannan, ya zamanto ya kai musulmi kana tunanin ba ka iya daina kallon tasha kaza ba, to ai abin ne ya zamanto zamani, babu yanda za mu yi, an riga an saba. Wallahi mutum ba shi da uzuri a wajen Allah, ba shi da uzuri. Dan misali ban kalla ba kuma ban da shi misali, kuma wanga wanda ya kalla ya fi ni sani, ya fi ni wani abu a duniya. Sai dai ya janyo wa mutum daƙiƙanci, ya zamanto a daskarar da kansa. Waɗannan abubuwan guda ta hanyar bututun da ake yada da kuma ƙungiyoyi da suke shigowa suke ɗaukar nauyin waɗannan abubuwan, kuma da dukkan salon wato yanayin suna da su a kafafen sadarwa, suna da su a abin a nahiyoyin kafofin talabijin da waɗannan da ake buɗewa, sannan kuma suna da mutane ɗaiɗaiku waɗanda suke yaɗa. Idan ya zamanto baka ankara ba, sai mutum ya zo yana kare Ibrahimiyanci. Ko a wannan satin na ga debate mai zafi, debate mai zafi akan yanayin cewa wani ya ce shi yana ganin abin da wasu wani suka fada ciki, wala yana farin ciki saboda sun jefa 'ya'yan mutane a cikin bala'i. Sai zaman to debate, waɗansu suka rinka karewa, ai wannan kaza ne, har da kawo hadisin da bai inganta ba, la tudhiru shamatata ala akhika fa yu'afi Allah wa yabtali. Wannan hadisai ne ba su inganta ba. Misali irin waɗannan abu, me yasa za a dage ana karewa? Amma lokacin da aka taɓa wani malami, ai shi ma malamin ne bai faɗa daidai ba, ai ya kamata ya zamanto. Sai ga cewa a malamin yayi laifi, amma ya kamata kuma wato a ƙarshe kan cewa waɗannan aƙidun sai an yi musu rust. Abinda nake nufi da rust shine sai an samu waɗanda suke da watch tower suna kallo. Yanzu wannan na NBC ɗin akwai samari ne suna zaune, kawai za a ɗauke su a ce kalma ta zagin Allah nawa aka faɗa, kalma ta batsa nawa aka faɗa, kalma na kaza aka yi, saboda haka ai boycotting ɗin wannan. Ba mu da shi, ba mu da shi. Gidajen talabijin da ake magana ana surutu a kai, kalmomi nawa suka faɗa? A cikin gidajen rediyo nawa nawan ake yaɗa waɗannan abubuwan da suke lalata mutum bai an karɓa, kawai sai dai dawo gida ya zo ya tarar cewa matarsa ta canza, ‘ya'yansa sun canza, kawai ana yi mara dodorido. Mutum ba zai iya sani ba. To matuƙar ba a yin rust, ana bibiyar gidajen rediyon nan. Ina tuna majalisar malamai ta Kano sai ta rubuta wasiƙa zuwa gidajen rediyo gaba ɗaya, saboda tallan da suke ya ɓaci, ba gidan rediyo ɗaya ba, ya ɓaci akan cewa lallai mata kasa haihu. Wanda suke sa rediyo sun ji kullum minti ɗaya biyu sai a sa, minti ɗaya biyu sai a sa. Majalisar malamai ta rubuta wasiƙa tana janyo hankalinsu, Allah ko kula ta wasa. Aka ci gaba. Idan ya zamanto mutane za su ci gaba da wato patronizing ɗinsu, manufa suna kula su, babu wani abin da zai iya canza a cikin harkar addini. Kuma kar mu yi kuka da kowa, sai dai ya zamanto mu yi kuka da kanmu, saboda muna da abin da za mu yi muka ki. Matuƙar ko ba mu yi abin da ya kamata ba, to za mu ga abin da bai kamata ba. Allah subhanahu wata'ala ya kare. Assalamu alaikum.